Alhaji, wagga izala tana sabon shiga, izala tana sabon shigowa. Sai ina wurin karatu Sokoto. To sai ni zaka gida, da ni zaka gida akwai wata hajiya tsohuwa, wata kakanmu. Da na zo ga wata azumi sai ina na ɗauko ahalari ina karatu. Suna ta saurare duka sun taru tsohi. Ana nan sai ni ce wa man qada'a, wa man ama sauma, wanda ya tsaida azumi ya ɗauka min shaharin Ramadana ga wata azumi, nace wa akala wa sharaba fi shaharin Ramadana nahara, wanda ya ci da rana ko ya sha da rana a cikin wata azumi, ƙada a samuhu, azumi na ya kace. Sannan nace kuma wanda ya yi jima'i da rana, duka waɗanga hadda kafara za su yi, bayan sai sun yi wata 2 na azumi jere, biyan ɗan azumin nan guda. Sa'an nan nace, sa'an nan wa mariha fi shaharin Ramadana nahara a a saumuhu. Sai nace wanda duk ya yi tusa da rana da azumi, azumi ne ya kare. Shi kenan sai tsohuwa, sai hajiya ta ce, tau daɗa, wanga irin karatu da ka ɗauko mana, ka ɗauko daga kwanne. To shi, to ita zan ce to tusa ta kare azumi, to shi ubanta fa, shi ɗike da aka yi wa, ta ce ƙaƙa za a yi da shi hukumci.
Ita ta kama.
Eh, ta kawo magana. Hajiya ta tashi ta ja ta yi inda Malam Habu wanda gaba mu sallah. Ta zo ta ce gahar ta malam. Ya ce amin. Ya ce shin malami karance-karancen ku, shin tusa tana karya azumi? Ya ce wacce taɓa ganin tusa ta karya azumi? Sai hajiya ta ce ga can na gidanmu ya lailayo mana karatun ga can yau ya karanta, ya ce wanda duk ya tusa da ranar azumi ne ya kare. To ni ce shi uba fa ina na shi ko an ka kai shi shi biki. Shi na yanzu na taho ka tai ka agaza mana da karatun can da ya taho da shi. Yake nan malam ya ce a kiran yoni. Ko na zo na kyauta malam idanu. Na ce kaji kaji. Sai malam ya ce yalla ko can na yi wanga karatu, mu dai nan ba mu yi shi ba. Hajiya ta ce ta yi mai dace inda ka ɗauko shi.
Lalle ta shi.